Ƙasashen duniya na taya sabon shugaban ƙasar Lebanon murna tare da taka tsantsan. Jamus ta kama mutane uku da take zargi da yi wa China leƙen asiri. China da Najeriya sun jaddada ƙarfafa hudar dangantaka tsakaninsu. Sabon shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun a yau Alhamis ya shaidawa 'yan majalisar dokokin ƙasar cewa ƙasar na shirin shiga sabon babi a yayin da ya gabatar da jawabinsa na farko bayan zaɓensa. Ya shaidawa 'yan majalisar cewa a yau Lebanon ta shiga sabon babin tarihi. Jim kaɗan bayan rantsar da shi, shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan majalisar dokoki su fara tattaunawa domin naɗa sabon firaminista. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya taya Aoun murna kan zaɓensa. Ya ce yana fata matakin zai kai ga samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. An dai sami kware-kware zaman lafiya da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Isra'ila da Hezbollah na zargin juna da saba yarjejeniyar sulhu. Ƙasar Iran ita ma ta taya Aoun murna a wata sanarwa da ofishin jakadancin Iran ɗin a Lebanon ya wallafa a shafin X, inda ta ce tana fatan za su yi aiki tare a ɓangarori da dama da za su amfani al'ummomin ƙasashen biyu. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da ƙasashe aminan ƙasarsa suna gudanar da taron koli a sansanin sojin sama na Ramstein a kudu maso gabashin Jamus a yau Alhamis kafin Donald Trump ya karɓi ragaman mulki. Trump dai ya sha sukar rawar da ƙasarsa ke takawa a rikicin. Muhimmin batu a ganawar shine ƙarfafa makaman sararin samaniya domin tabbatar da fatattakar sojojin Rasha daga birane da iyakokin Turai, kamar da Zelensky ya wallafa a shafin sada zumunta na X gabanin taron. Taron kolin zai kasance na ƙarshe gabanin zaɓen shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi ragaman mulki a ranar 20 ga watan Janairu. Ana ganin taron na da mahimmanci domin hanzarta samarwa Kiev ƙarin tallafi, saboda Trump ya nuna cewa ba lalle ba ne ya ci gaba da tallafa Ukraine kamar da shugaba Joe Biden ya yi. Sai da kuma Prime Minister Isra'ila, wato Prime Minister Italiya Giorgia Meloni, ya ce dukkan aminan ƙasashen suna fatan Trump ya daidaita diplomasiya da barazanar da yake yi a hannu guda, kada ya ce zai watsi da ƙasar Ukraine. Masu gabatar da ƙara a nan Jamus sun ce an tuhumi mutane uku da zargin yi wa China leƙen asiri, inda suka tattara bayanai game da fasahar sojin ƙasar Jamus. Ma'aikatar kula da leƙen asirin Jamus ta ce mutanen sun tattara bayanai ne a madadin gwamnatin China. An bayyana tuhumar ce 'yan makonni bayan da aka kama wani ɗan ƙasar Amurka a Frankfurt a cikin watan Nuwamba bisa zargin ba da wasu bayanan sirri na sojin Amurka ga China yayin da yake aiki da sojin Amurka a nan Jamus. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya kammala ziyararsa Afirka da Najeriya, inda ya ce Beijing za ta ci gaba da ba da tallafi ta fuskokin wato ta fuskar soji ga nahiyar Afirka. Bayan ziyarar da ya kai ƙasashen Namibia da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma Chadi, Wang ya tattauna da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ministan harkokin waje Yusuf Tuggar. Ya alkawarin dala miliyan 136 na kayan soji ga Afirka. Yana mai cewa China za kuma ta horar da sojoji 6,000 da manyan jami'an 'yan sanda 1,000 a faɗin nahiyar, A yayin da suke ci gaba da yaƙi da gwagwarmayar da 'yan jihadi da kuma 'yan Boko Haram. Bayan ganawa da ministan harkokin waje Yusuf Tuggar, Wang Yi ya ce Najeriya babbar ƙasa ce ta Afirka da ke da tasiri a idanun duniya. Jagoran 'yan adawa Mozambique Venancio Mondlane ya koma gida a yau Alhamis daga gudun hijirar da ya tafi don raɗin kai, inda jama'a suka yi dafifi domin masa maraba a filin jirgin saman Maputo. Mondlane ya ce zai ci gaba da fafutukarsa ta nuna cewa shi ne hakikanin wanda ya lashe zaɓen ranar 9 ga watan Oktoba, wanda ya ce an yi masa maguɗi aka baiwa Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo mai mulki. Kamfanin dillancin labaran Reuters da kuma AFP sun rawaito cewa 'yan sanda sun yi amfani da ƙarfi kan dandazon mutane yayin da Mondlane ke koma gida tare da harba hayaki mai sa hawaye.
To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
Ta gaida Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin ne muna tafi da dandalin matasa da abu namu, amma bari fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. China ta sake ɗaura ɗamara wajen faɗaɗa ƙawance da ƙasashen Afirka bayan wato ziyarar da shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya gudanar ta farko kenan a cikin watan Disamban bara. Musa Tijjani Ahmad ya duba mana tasirin ziyarar China ƙasashen Afirka a sabon shekarar nan ta 2025 da muka shiga da kuma ƙalubalen da ke gaban Amurka wajen gogayya da ita a nahiyar.
Tuni dai ministan harkokin wajen China Wang Yi ya ƙaddamar da ziyarar kwanaki 3 a Namibia da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Chadi da kuma Najeriya. Da yake jawabi a Namibia, Mr. Wang ya shaida wa sabuwar shugabar ƙasar Netumbo Nandi-Ndaitwah cewa China za ta ci gaba da kasancewa amintacciyar abokiyar hulɗa da Afirka domin samar da ci gaba mai ma'ana, kamar yadda Christian Gerard Nema da ke sharhi kan alakar Sin da Afirka ke cewa ƙasashen nahiyar sun fi dogaro da China wajen alaƙar kasuwanci da samar da ababen more rayuwa da kuma tsaro.
Definitely we're going to have much more military shipping from China in different
Ya ce babu makawa za mu samu ƙarin shigowar jiragen makamai zuwa nahiyar Afirka daga China saboda ƙasashe da dama za su buƙaci hakan. Idan ka kalli ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso da ke neman ƙawaye baya ga Rasha, musamman domin kulla alaƙar tsaro, to babu shakka za su garzaya China saboda kyakkyawar hulɗa da kuma sauƙin farashi ga su ƙasashen.
Much more easier, it's much more cheaper for them.
Ƙoƙarin mamaye Afirka ya sanya sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ziyartar ƙasashen Cape Verde da Cote d'Ivoire da Najeriya da kuma Angola a shekara ta 2024. To amma ya tasirin hakan, kuma shin hakan zai karya shingen da ke tsakani?
I do believe personally that Europe, not only Europe, but Western
Christian Gema da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya kenan ya ce yana da yakinin Turai kai har ma da sauran ƙasashen yammaci da kuma masu ƙarfin tattalin arziki za su fuskanci matsala wajen ma'amala da Afirka wannan yanayi, kuma ta fannin samar da ababen more rayuwa akwai rata mai yawa tsakanin nahiyoyin. In kuma ka kalli batun ci gaba, to ta ina kake tunanin ƙasashen Turai za su amfani Afirka?
For China, for African countries.
A shekara ta 2024, China ta shirya taron yaukaka dangantakar kasuwanci mara shinge da ƙasashen Afirka a birnin Beijing wanda aka yi wa laƙabi da FOCAC, wanda zauren taron ya amince da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo shugabantar haɗakar ƙasashen, wanda kuma hakan ke nuna ƙarfin alaƙar da ke tsakanin Beijing da Kinshasa. China ta buɗe sabon babin tallafin dalar Amurka biliyan 51 ga nahiyar, abin da masana irin su Cliff Mboya na cibiyar gudanar da bincike kan alaƙar Ghana da China ke cewa akwai sabatta juyatta dangane da alaƙar. Tattalin arzikin China na fuskantar barazana a 'yan shekarun baya-bayan nan, to amma buƙatar samun kuɗin shiga ya sanya ta faɗaɗa fuka-fukanta na cinikayya da ƙasashe da dama. To amma me makasudin ziyarar Mr. Wang ga ƙasar Chadi a wannan kadami da ta raba gari da sojojin Faransa?
First reason is only asking France to live with
Christian Gema kenan inda yake cewa abu na farko shine ya kamata a fahimci cewa duk da sojojin Faransa sun fice daga Chadi, to har yanzu akwai dangantakar kasuwanci mai ƙarfi a tsakanin ƙasashen biyu. Abu na biyu shine sallamar sojoji ƙawayenta da ta yi, hakan ba yana nufin cewa China za ta maye gurbin sojojin Faransa ba. Abu na uku shine China ba ta katsalandan a sabgar da bai shafe ta ba, musamman a ƙasashe irin su Chadi da makamantansu.
Opening bases in country like Chad and everything.
To amma dai wani babban al'amari da aka kasa fayyacewa shine yadda Afirka da China da Rasha za su yi haɗaka wajen cimma manufa guda.
Ta gida Musa Tijjani Ahmad, kuma nan da ya ƙoƙari ne na ɗorawa zuwa gaba da China ke yi don yaukaka hudar diplomasiya da ƙasashen Afirka, inda ministan harkokin wajen ƙasar ta China Wang Yi ya shafa wannan wuni na rana ta Alhamis yana ganawa da shugabannin tarayyar Najeriya a birnin Abuja. A cikin watan Satumban bara ne dai shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara Beijing don ƙarfafa wannan alaƙa. Wakilin mu Abuja Ubale Musa ya haɗa mana rahoto a kai.
Kama daga layin dogo na zamani zuwa tashoshi na jirage na sama dai.
China da ce ta kai ga sake farfado da mafi yawa na ababe na more rayuwa da masu mulkin na Abuja ke tunƙaho kai yanzu. China dai ta kuma yi amfani da kasancewar ɗin Abuja wajen sanar da sakin wani sabon bashin dala Amurka miliyan 245 domin ci gaban aikin layin dogo na zamani tsakanin biranen Kano da Kaduna da ke arewacin ƙasar. To sai dai kuma ko bayan ƙoƙarin raya ƙasa dai, yi ɗin a wajen wani taro na manema labarai ya sanar da agajin yawan miliyan 1,000 da horar da sojoji 6,000 da 'yan sanda 1,000 na ƙasashen nahiyar Afirka.
应对各类安全的挑战。
China za ta tallafa nahiyar Afirka wajen tunkarar matsalolin Afirka ta hanyar tashi tunani na mutanen Afirka.
习近 平主席 在中非合作 论 坛北京峰 会上宣布，中非 携手 构建现代
Mutanen Afirka na da basira da hazaƙa da dama ta warware matsalolinsu. China ba ta goyon bayan duk wani tsohon baki na waje a cikin harkokin cikin gidan Afirka. China na goyon bayan ƙungiyar gamayya ta ƙasashen Afirka da malagwar ƙungiyoyi da ke a yankuna daban-daban na nahiyar wajen warware matsaloli ta hanyar tattaunawa da sulhu tsakanin juna. Za mu yi aiki domin haɓaka haɗa kai da nufin tabbatar da tsaro a nahiyar Afirka ta hanyar ba da agajin yuwan miliyan 1,000 na taimako na sojoji a nahiyar Afirka. Sannan kuma za mu horar jami'an soja 6,000 da 'yan sanda 1,000. Najeriya ƙasa ce da ke da muhimmanci a nahiyar Afirka da ma a yankin yammacin Afirka. China za ta taimaka wa tarayyar Najeriya wajen haɗa kai na ƙasashen yankin yammacin Afirka wajen samun ƙarfi da haɗin kai da masu tsakanin juna.
联 合国安理会 的一票永远属于 非洲。我 们 将一如 既往在多边场合国家的合理诉求。
Agajin na China dai na zuwa ne a daidai lokacin da batun tsaro da zama na lafiya ke ƙara fitowa fili zuwa na kan gaba a jerin ƙalubale ke a sassa daban-daban nahiyar ta Afirka. Ita kanta ƙasar Chadi da wani ɗin ke tunkara nan gaba yau ɗin nan da ƙyar da gumin goshi ta sha a hannu na ƙungiya ta bakwai ta haram cikin daren jiya. To sai dai kuma komai girman matsalar rashin tsaron ƙasashen na Afirka kuma a faɗa Yusuf Tuggar da ke zama ministan harkoki na wajen tarayyar Najeriya na iya tunkarar rashin tsaron da ke a nahiyar.
Take a firm stand and say, let us
Mun ɗau sahun gaba wajen dagewa cewar a bari mu yi aiki tare wajen warware matsalolinmu da kanmu, kuma manta da ƙyale wasu su ce za su warware mana matsalolinmu. Sojoji na haya mu a tunaninmu ko a gabas suke ko kuma yamma ba za su sama mana mafita ba. Muna son ko mai aiki da ƙasashe irin na su China domin haɗa makamai manya da ƙanana ta yadda ba sai mun fita neman makamai a waje ba, ba tare da fuskantar wasu dokoki da ɓata lokaci ba. A cikin gida Najeriya ƙasa ce da ta san abin da take, shi yasa mu ba mu tunanin ba bakere, kuma shi yasa raguwa na ƙasashe ke ba mu girma da shugabancin da muke da shi. Kuma muna fatan aiki da ƙasar China domin tabbatar da sojojin haya da tsohon baki na waje ya tsaya wajen.
companies outside interference remains outside.
Ana dai kallon ita kanta ziyarar da ƙoƙari na mamaya da kira mai gurbi na ƙasashen yamma. A to sai dai kuma a yayin da ƙasar China ke sha'awar kwasan ma'adinai a tarayyar Najeriya da kila ma a raguwa nahiyar Afirka, akwai kuma fatan ginin ƙasa a faɗar ambasada Usman Aliyu da ke zaman tsohon mataimakin jakadan tarayyar Najeriya a ƙasar China.
Ma'adananmu ɗin nan da muke da su a ƙasa, in muka tsaya muka duba, za mu iya samun machinery za mu aiki da su, mu sarrafa su, mu samu value added ɗinsu, ba sai mun ɗauke su raw ɗinsu ba mun kai. Kamar misali a ce yanzu garin rogo in za mu yi shi, ai akwai mashin ɗin da zai ɗauko maka daga ciro rogon da wanke shi da peeling ɗinsa da zuwa a soya rogon, a yi packaging ɗinsu, duk akwai mashin guda ɗaya. Yanzu su pure water ɗin nan da muke sa aka samu sauƙin cututtukan ruwa da ake samu na shan ruwa, ai saboda muna da mashin ɗin, yawancinsu ai daga China ne. Ai ita China ƙasa ce wadda daidai kuɗinka daidai shagalinka. In muka tsaya a kaman ita hukumar duba shigo da kayayyaki a ta ƙasa, wannan Standard Organization, inda za a sayi kaya ba za mu sayi kaya marasa kyau ba. Duk duniya ai da su suke amfani.
Ziyarar yi ɗin da yana zama babbar dama a ƙasar China na mai gurbin Faransa da ke ƙoƙarin tarayyar nata da kuma Amurka a ƙarƙashin iko na Trump da ba ta da sha'awa a nahiyar ta Afirka. Ubale Musa, DW Hausa a Abuja, Najeriya.
To ƙarshen jigon rahotanninmu kenan na wannan maraice. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa kamfanonin sadarwa na ƙasar izinin ƙara kuɗin buga wayar tarho da na amfani da intanet a ƙasar. Lamarin da ya janyo martani sakamakon halin tsadar rayuwa da jama'a ke ƙara fuskanta a ƙasar. Wannan na nufin ƙarin samun kuɗi ga kamfanonin da ma harajin da za su biya. Wanda ƙudurin dokar haraji da ake takaddama a kai ke san baiwa jihar Legas da kamfanonin sadarwar ke da shalkwata a ciki. Wakilinmu Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da rahoto a kai.
Bayan kwashe lokaci mai tsawo kamfanonin sadarwa na wayar tarho na Najeriya suna matsin lamba ga gwamnati har da ta kai su ga furta buƙatar su ta a ba su izini su yi ƙari na kashi 100 na kuɗin buga wayar tarho ne, gwamnatin ta ba da kai, inda ta ce lallai kuɗin waya za su ƙaru da ma na data da ake amfani da shi domin hawa yanar gizo. Mr. Bosun Tijani shine ministan sadarwa da tsarin zamani na ci gaban tattalin arziki. Ya bayyana dalilansu na amincewa da a yi ƙarin.
Tariff will go up.
Ya ce babu shakka kuɗin buga waya zai ƙaru, amma ba zai kai kashi 100 ba.
A 'yan kwanakin nan kamfanonin suna nuna neman a ba su dama su yi ƙari na kashi 100. Gwamnati ba za ta yi ba. Mun san akwai matsala ta hauhawar farashin kayayyaki. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya tana duba lamarin ta yadda za mu cimma matsaya domin mu kare 'yan ƙasarmu, su ma kamfanonin su ci gaba da zuba jari.
Can continue to invest.
Jeri ne dai na ƙare-ƙaren farashin abubuwa na gudanar da rayuwa a Najeriya, kama daga wutar lantarki zuwa ga man fetur, abin da ya jefa rayuwa cikin hali na tsada da 'yan ƙasar ke wayyo Allah. Shin me ke sanya waɗannan ƙare-ƙare ne na farashi a yanzu? Malam Yushau Aliyu masanin tattalin arziki ne da ke Abuja.
Waɗannan kamfanoni na sadarwa waɗanda suka juma suna ba da gudunmawa ga tattalin arzikin Najeriya su ma sun fuskanci ƙare-ƙaren farashi wanda hauhawan farashi ya jawo, tun daga kuɗaɗen albashi da za a biya mafi ƙaranci zuwa kuɗaɗen da suke siyan kayayyakin da suke gudanar da ayyukansu, kuma suke buƙatar su ma su canza yadda suke samun ribarsu.
Harkar sadarwa ta wayar tarho a tarayyar Najeriya da ya cike take da matsaloli da ma mushkiloli na rashin kyawun sauti da ma gaza samun ikon buga wayar a wasu lokuta duk da cewa ka zuba kuɗinka. Ita kanta data da ake amfani da ita wajen hawa yanar gizo ba a baya take ba, domin da yawa mutane za su zuba kuɗi ba biyan buƙata. Tuni ƙungiyar kwadagon Najeriya ta ce duk da cewa abin bai bata mamaki ba, amma fa ahir da wannan ƙari. Comrade Nasir Kabiru shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar.
Yaushe yaushe aka fito da batun haraji da mutane suka ƙi nan? Yaushe yaushe aka yi maganan janye tallafi ɗin nan? Yaushe yaushe aka yi maganan ƙare-ƙaren wutar lantarki da shauransu? Babu wani abu ko in ce ma dalili da zai sa cikin wannan matsanancin rayuwan za a zo a ƙara wannan, a ƙara wancan, kuma wai a ce maka gwamnati ce da take faɗa da cin hanci da rashawa a suna.
Ƙarin kuɗin buga waya na nufin samun ƙarin kuɗi ga kamfanoni da ma harajin da suke biya. Amma waiwa zai amfana ne a bisa wannan tsari a yanzu? Har ila yau ga Malam Yushau Aliyu, masanin harkokin tattalin arziki a Najeriya.
Ita dai dokan haraji wanda ita take bayyana irin harajin da za a karɓa da inda za a karɓe shi da yadda za zai amfani wanda suka ba da harajin, wannan ya danganta ne da yadda doka ya tabbatar da shi a gyare-gyaren da ake ƙoƙarin yi na tabbatar da haka ne.
Duk da cewa harkar wayar tarho tana hannun 'yan kasuwa ne a Najeriya da ya kamata a ce akwai gasa ta fannin farashi da ma ingancin aikinsu ta yadda mai amfani da ita zai zaɓa ya darje. Amma a Najeriya babu wannan, kai ka ce gwamnatin ce ke gudanar da harkar kacokan. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar da wani garan bawul ga gwamnonin ƙasar, inda ya cire na jihohin Damagaram da Doso tare da mai gurbinsu da wasu sojojin, a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da muhawara kan tasiri ko akasin hakan na naɗa sojojin a mukaman gwamnonin jihohi wajen shawo kan matsalar tsaro da ta addabi wasu yankunanta. Wakilin mu Mai Gazali Abdou Tasawa ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya aika mana.
A ƙarƙashin takaitaccen garan bawul ɗin, shugaban hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya naɗa Colonel Major Bana Alasan a matsayin sabon gwamnan jihar Dosso domin maye gurbin Brigadier Janar Iro Umaru. A yayin da aka naɗa Kanal Masallaci Mamman Sani gwamnan jihar Damagaram, wanda ya maye gurbin Kanal Isufu Labo. Babu dai wani bayani da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yi a game da dalilanta na cire waɗannan gwamnoni sojawa da kuma maye gurbin su da wasu takwarorinsu sojoji. To kowace fasara za a iya yi wa wannan mataki da shugaba Tchiani ya ɗauka? Malam Sani Rufa'i mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar.
Ɗaya ne cikin ko kuma fara aiwatar da abin da shi shugaban ƙasa Tchiani ne ya faɗi ba na cewa duk wanda aka ba mukami a gwamnati to za a tambaye shi ya bayani, wataƙila ko fara aiwatar da wannan ne, ko kuma yana da alaka da tahiyar da ma'adanan man fetur na Nijar. Nan ka ɗauki wannan jihohin guda biyu, ita Damagaram a nan ne babban ma'aikatar man fetur Soraz take, can kuma Doso can ne za a yi babban matatan mai ta fetur.
Ƙari da wannan, ta Doso cikin kwanukan nan an ga harkokin tsaro su dan fara taɓarɓarewa kamar yankunan Gaya da Mutsiyaka da aka yi ta Hausa bututun mai. Wataƙila akwai alaƙa da wannan.
Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar Nijar ke ci gaba da muhawara kan tasirin da naɗe-naɗen soji akan mukaman gwamnoni a yankuna takwas na ƙasar yayi wajen shawo kan matsalar tsaro a ƙasar. Kuma Malama Falmata Taya ta ƙungiyar Wasan.